Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin zama na huɗu cikin wannan shiri da muke gabatarwa na fashin baki da ƙarin haske akan ko ƙarƙashin ayoyin da suke batun aikin hajji a cikin littafin Allah mai girma da ɗaukaka. Idan ba a manta ba, a zaman mu na ɗaya da na biyu da na uku mun yi ƙarin haske da fashin baki a ayoyin wa'atimmul a ayoyin inna safa wal marwata min sha'airillah da kuma yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. To yau insha Allah za mu shiga aya ta uku da ta zo da batun hajji, wacce take ɗauke da fiƙihun hajji da umaran, kamar yadda za mu yi ƙarin bayani a cikin wannan zaman maki masu zuwa insha Allah. Ita ce aya ta 196. Zan fara karanto ta, kafin nan kuma sai mu yi tarjama, sai kuma mu shiga cikin darussuka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa atimmul hajja wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min al hadi ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. To Allah maɗaukacin sarki yake cewa: wa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku cika aikin hajji in kun fara, kada ku fara ku ce bari ku daina saboda wani dalili. Haka ku cika umara in kun fara, lillahi, saboda zatin Allah da neman yardarsa da neman kusanci zuwa gare shi da neman sauke farali in hajjin farilla ne. Fa in uhsirtum, idan ma kun taho tafiya hajji ko umra sai aka tsare ku, aka hana ku tafiya, 'yan ta'adda suka tsare ku, ko wani abu na rashin lafiya da annoba ya faru, ake tsoron kar ku shiga ku ɗauka ko kar ku tafi da annobar ku je ku yaɗa, sai aka tsare ku, ko kuma hukuma ta tsare ku, ko yaƙi, ko wata yarjejeniya da dole sai kun haƙura kun koma, to in dai kun ɗauko harama, famastaysara min alhadi, to abin da ya samu na hadaya ku ƙaddamar da shi a inda aka tsare kun, a matsayin kun yi iyayenku, Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika samu kuladanku. Wala tahliqu ru'usakum, sannan kar ku yi askin, hatta ya buluga alhadiyu mahillahu, har sai kun tabbatar da kun gama yanka hadaya. Faman kana minkum maridan, wanda ya zama kuma ba shi da lafiya, yana da kume na jini a kansa, au bihi adhan min ra'si, ko kuma akwai kwarkwata ko wata cutar da take iya samun mutum a kansa, ya sa dole sai an aske kan nasa, to fa fidyatun min siyamin, ya aske kan sai kuma ya fanshi kansa daga wannan askin da ya yi ta hanyar yin azumi, aw sadaqatin, ko kuma ya ba da sadaka, ciyarwa kenan, aw nusuk, ko kuma ya yanka. Faman lam yajid, wanda bai samu damar ciyarwa ba ko yin yankan, to fa siyamu thalathati ayyamin, yayi azumin kwana 3, Fil hajji, lokacin da ake tsaka da kwanakin hajji. Wa sab'atin idza raja'tum, kenan yayi a Makka. Wa sab'atin idza raja'tum, sai kuma ya zo yayi azumi bakwai idan ya komo gida. Tilka asharatun, in ka haɗa haka kaga ya zama 10 kenan kamila a ciki. Yayi bakwai a Makka lokacin hajji, bayan ya dawo kuma ya ƙarasa guda uku, amma banda kwanakin ayyamut tashrik kamar yadda za mu zo mu ji. Sai Allah yake cewa zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan amma wanda zai yi hakan shine wanda yake ba, wato iyalansa ba a harami suke ba. Wanda iyalansa suke a harami to ba shi da wannan a kansa. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah da dokokinsa, wa'lamu anna Allah shadidul iqab, kuma ku sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala a shadidul iqab, mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka saba masa da kuma waɗanda suka ƙi masa biyayya. To wannan ita ce aya ta uku. Za mu shiga bayani akan waɗannan ayoyi. Kamar da muka sani, wannan aya ta sauka ne a shekara ta 6 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. An rawaito daga da yawa daga cikin magabata, kamar da malaman tafsiri suka fitar akan cewa sanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi umra, kamar da ke cikin hadisin Ka'ab bin Ujra, a shekara ta 6 ya yi mafarki Allah subhanahu wata'ala ya ba shi damar shiga Makka, ya tara sahabbansa ya sanar da su, tunda mafarkin annabawa wahayi ne. Suka yi shiri, suka ɗau harama daga Aqiq, suka tafi domin zuwa su sauke umra. To a hanyarsu ta zuwa umra sai mutanen Makka suka ji labarin cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ya taho tare da sahabbansa zai shigo Makka. Sai abin ya tsorata mutanen Makka, suka ga duk ɗauki ba daɗin da ake ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma har yanzu bai haƙura ba, yana ta ƙoƙarin har ma ya matso zai shigo Makka. To sai suka tura manzo Allah sallallahu alaihi da ya tashi, kasancewa ba faɗa ya zo yi ba, ya zo shiga ɗakin Allah ne ya yi ibada. To sai ya aike musu da ɗan saƙo, shine Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, akan ya sanar da su cewa ga mu nan mun zo, kuma ba wani abu ne ya kawo ba illa mu umara mu bar muku garin ku mu koma. To suka riƙe shi Sayyidina Uthman saboda jin daɗin ya zo gida, har suka ba shi dama ma to shi dai yanzu ya fara yin ɗawafinsa. Ya ce a ba zai ba sai manzo Allah sama ya yi tukuna. To sai labari ya yaɗu cewa ai an kama Usman. Su waɗanda suka ga an riƙe Usman sun zaci kama shi aka yi. To shi kuma Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a mutum ne ɗan dangi a Banu Umayya, danginsa ne suka riƙe shi ba da sunan kamawa ba, da sunan maraba da shi da tarbarsa. To sai suka ce to sai a turo 'yan saƙo su zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan gabanin nan da labari zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah subhanahu ya tara sahabbansa ya ce to a yi masa mubaya akan in dai har sun taɓa Usman to sai dai a ƙarar da mu, amma sai mun ɗau fansa, sai dai in kuma rai halinsa. To shine suka yi masa mubaya a ƙarƙashin wata bishiya a nan Hudaybiya. To daga bisani kuma sai mutanen Makka suka turo 'yan aike, su turo wannan, su turo wannan, har da ƙarshe suka turo Suhail, suka turo Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi. Aka zo aka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya haƙuri ba zai shiga Makka ba yanzu, sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa, a bisa wasu sharaɗai da aka gina sulhun Hudaybiya a kai. To a lokacin ne sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya a lokacin da mushrikai suka tara Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka hana shi shiga Makka, sai Allah ya saukar da ita gaba da batun umra. A lokacin ba a farlanta hajji ba, tunda hajji kamar yadda za mu je an farlanta shi ne a shekara ta 9 bayan hijira. To sai aka yi bayani akan umra, sai aka ƙara da hajji domin a sanar da mutane cikin mu'jiza ta Alƙur'ani abin da lokacinsa bai zo ba ma aka fara yin shimfiɗa a kansa, domin Allah ya san zai zo ɗin lokacin zai zo. Sai Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku cika aikin haji kuma ku cika umra lillahi saboda Allah idan kuka faro su. To ayyuka na shari'a kala biyu ne.
Akwai wanda in ka fara akwai yiwuwar za ka iya dakatawa in ka gaji. Kamar misali kana cikin yin sadaka za ka iya dakatawa. A misali kana cikin yin ka ɗau azumi na nafila, sai kuma wani dalilin ya sa ka watakila sai ka iya karyawa ka fasa, kamar kana jin yunwa, kana kamar za ka iya cutuwa ko wani abu makamancin haka. A misali kana cikin yin sallah sai ka tuna wani dalili da zai iya sawa ka fasa sallar, kamar na rashin tsarki ko wani abu. Duk da cewa ita ma sallah tana da kusan hukuncin haji, in ka fara ba ka yin sallama sai ka gama, sai dai in wani abu ne ya ɓata ta. To Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku cika aikin haji kuma ku cika umra lillahi, saboda zatin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ake nufi da cikawar kenan, kamar yadda malamai suka faɗa, a almuradu bil itmam shine al-ikmalu ba'da shuru. Bayan ka fara to wajibi ne a ka ƙarasa, kamar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi har zuwa dare. Kaga shi ma wannan irinsa ne. To don haka abin da ake nufi kenan, wa atimmul hajja wal umrata lillahi, kuma ku cika aikin haji kuma ku cika umra lillahi, saboda a zatin Allah. To sai malamai suke cewa in dai har ka fara yin aikin haji ko ka fara yin umra, to ba a yadda ka cakuɗa su da wani abun ka fasa yin aikin hajin, ka ce to shikenan ma na fasa yanzu sai baɗi na sake, ko kuma ka ce na ma rushe wannan umarar na sake ɗauko wata umarar ba. To wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine ku nesanta kanku daga dukkan wani abu da zai iya janyo muku fitina da saɓani lokacin da za ku yi aikin hajji, don ya ba ku damar ku cika aikin hajjin da umarar saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sai zama kwaɗaitarwa ce domin tsayawa a yi aikin hajji da umra, wanda babbar fa'idar da za mu fa'idantu da ita a cikin wannan aya shine aikin hajji da umra suna buƙatar kafin ka yi ka shirya, domin in ka fara to sai ka kammala tukuna, saboda ba aiki ne na wasa ba, aiki ne da ake so ka ba da kanka ga baki ɗaya. Ba zai yi misali ka tafi Mina, ana cikin zaman Mina, kuma ka ce ka raba hankalinka kana yin wani abu muhimmi na rayuwarka ko na kasuwanci ko na zamantakewa, ka ce wai bari sai kuma ka baro Mina ka zo ka yi wani abu, inda ba abu na larurar rayuwa ba. Kamar misali mutumin da yake mahauci ne yana Mina kuma dabbobi suka yanke, ya zama dole sai ya fita daga Minan ya je wani garin, kamar misali ya je Ta'if ko wani waje, ko kuma ya je wata kasuwa a Maka ko wani abu, ya je ya siyo dabbobin. In larura ta kama dole sai ya fita daga cikin Mina ya je har kila ma ko ya kwana akan hanya, to wannan akwai hukuncin da shari'a ta tanadar masa. Amma haka zikau mutum ya raba hankalinsa yana wani abu a cikin Maka kuma ga can Mina ko Muzdalifa, ya ƙiya yi kwanan Muzdalifa ba wai saboda rauni ko raka masu rauni ba, saboda shagala da wani abun Maka ko aiki a cikin garin Maka don ya samu kuɗi ko wani abu, ba a so. Ka tsaya ka yi aikin hajjin ka a cike saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu zo mu ji ma'anar aikin hajjin da umarar a zaman mu na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa ila liqa'in akhir.